Su amfani al'umma da su. Shi yasa wani uba yake ce ma 'ya'yansa, "Na kyautata muku sau uku. Kafin a haife ku na kyautata muku, bayan an haife ku na kyautata muku, bayan kun girmama na kyautata muku." Suka ce, "Babanmu, mun yadda ka kyautata mana bayan an haife mu, mun yadda ka kyautata mana bayan mun girma, amma wace kyautatawa kai mana kafin a haife mu?" Ya ce, "Na zaɓo muku uwa ta gari da ba za a zage ku da ita ba. Da na tashi aure sai da zaɓi uwa ta gari, uwa mai daraja, mai kima, mai mutunci, mai tarbiyya, mai ilimi, wacce ba za a wulaƙanta kuma an ce wannan uwa ku ce. Aina muku." Suka ce, "Aka yi mana. Da na haife ku, na ba ku ilimi, na ba ku tarbiyya, na koya muku sana'a." Suka ce, "Eh, mun ga wannan." Ice, "Da kuka girma kuma na muku aure, na kafa muku naku family din." Suka ce, ice, "To na sauke nauyi." Dama shi bin iyaye dinun wa dainu, dinun ne wa dainu, addini ne kuma bashi ne. Yadda ka ci bashi iyayenka suka kyautata ma, to bashi ne akan ka kai ma ka kyautata musu in sun tsufa. Yadda kana ƙarami suka rene ka, kai kuma kula da su bayan tsufansu. Wannan shine soyayya ta girmamawa. Wani yaro mahaifinsa ya kawo ƙara wajen Sayyidina Umar, ya ce, "Ya amiral muminina, ga ɗana nan baya mun biyayya, baya mun biyayya, amiral mumini. In na ce ya yi baya yi, in na ce ya bari baya bari. Ya za a yi a karanta masa ayoyi da suka yi magana akan martaba iyaye?" Sai yaron ya ce, "Ina da magana, amiral mumini. Shin akwai wani nauyi da aka ɗorawa uba akan ɗansa?" Ice, "Eh." Ice, "To wanne ne?" Ya ce, "Zaɓa masa uwa ta gari. In an haife shi, ya sa masa suna mai kyau, ya sa shi a makaranta, ya yi masa ladabi, ya koya masa sana'a." Sai ce, "To ni babana bai koɗe daga ciki ba. Da ya tashi aure, wata birkitacciyar mata ya je auro, ita ta haife ni. Da aka ba mata da lokacin da za ta yi min tarbiyya. Shi yasa na zama kangararre, na zama waskatacce, saboda ban yi sa'ar uwa ba. Kuma da aka haife ni, ya ɗauko wani mummunan suna ya sa min, kuma ya ƙi kai ni makaranta, ya ƙi kula da tarbiyyata, ya ƙi koya min sana'a. Shi yasa na lalace." Sai Umar ya kalli uban ya ce, "Kafin ɗanka ya zalunce ka, kai ka fara zaluntarsa. Kafin ya saba maka, ka fara saba masa. So da haka in kana son ɗanka ya bi ka, kai ma ka ba Allah wajen yi masa tarbiyya." Ita wannan shine sakamakon wanda ya yi sakaci ya watsar da tarbiyyar ɗansa ya kuma kula da shi. In ka tsufa, shi ma ba zai kula da kai ba. Wannan shine ɓangare na biyu. Ɓangare na uku, a irin wannan wata ake yin bikin Valentine. Wannan biki tarihi ya nuna, ko yanzu kai googling ka karanta ko ka rubuta menene Valentine's Day, ko ka sa a AI abin nan system, zai karanto maka menene Valentine's Day. Akwai ruwayoyi kusan guda biyar ko shida akan dalilin da yasa aka fara wannan Valentine's. Wasu ce tun kafin haihuwa Annabi Isa, a maguzancin Rumawa suna da wata al'ada, idan ranar 14 ga watan February ta zo, sai a haɗa mata da maza, sai a yanka karnuka, sai a yanka kuma awaki, sai a shashafawa mata jinin, sai samari su fito kan titi suna guje-guje, suna yawo da wannan fata da wannan jini a hannunsu. To mata kuma sai su dinga fitowa suna faɗowa kan waɗannan samari, su kuma suna goggoga musu wannan jini, suna itikadin duk wacce aka goga mata wannan jini to za ta samu ciki a wannan shekara. To wannan shine asalin. Wasu ka ce wannan shine bikin da aka na maguzanci ne asali. Wasu ka ce a'a, akwai wani sarki da aka yi a Rome. Wannan sarki, bayan zuwan addinin Kiristanci, sai mutane suka dinga yin aure. Sai ya fahimci sojoji da suke taimaka masa wajen yaƙi, in suka yi aure suna shagala da kula da iyalansu, wannan ba sa ba da lokaci na su fita yaƙi. Sai sa doka cewa duk wanda yake aikin soja to an haramta masa yin aure, duk soja ba zai aure ba. To shi Paparoma, ko kuma mu ce fasto, ko mu ce San Valentine, shi a cocinsa sai ce bai yarda da wannan doka ba, amma bai fito fili ya faɗa ba.
Sai ya dinga aurar da sojoji a ɓoye. Sai ka zo a ɓoye sai ya ɗaura maka aure, sai ka zo a ɓoye sai ya ɗaura maka aure. Sai labari ya je ma wannan sarki cewa coci mai suna kaza, wanda Reverend Wane Valentines ya karya wannan doka, yana ɗaura ma sojoji aure. Sai aka kamo shi, aka kawo shi gaban sarki, ya yadda ya yi, aka yanke masa hukuncin kisa, aka je aka ɗaure shi ɗaurin rai da rai. Da aka yi masa ɗaurin rai da rai a cikin kurkukun, sai kuma shi an samu ruwaya biya ne da yake ruwaya su ba isnadi. Ruwaya farko, shi mai kula da kurkukun yana da ya, sai shi wannan Valentine ɗin sai ya fada soyayya da wannan yar wannan mai gadin kurkukun. Su kuma a dokarsu, duk wanda ya kai matsayin saint a coci to ba zai aure ba. So ya kai matsayin da bai kamata ya yi soyayya ko ya aure ba, sai ya fada soyayya da 'yan mai tsaron wannan kurkuku, har ya dinga aika mata wasiƙa. Duk sanda ka abinci yana aika mata wasiƙu. Sai aka gane wannan wasiƙa, shine shi shugaban wannan kurkukun ya ƙararsa zuwa ga wannan sarki cewa ya zo yana masa soyayya da ya. Saboda haka sai aka ce to a ɗauke shi daga hukuncin ɗaurin rai da rai, a yanke masa hukuncin kisa, saboda ya faɗa kogin soyayya da 'yan tsaron wannan. Sai aka kashe shi a ranar 14 ga watan February. Sai mabiya cocinsa suke yin bikin tunawa da Fasto Valentine da aka kashe shi saboda ya faɗa soyayya da 'yar mai gadin kurkuku. Sai suke bikin tunawa da wannan, da aka cocinsa ta fara wannan biki. Daga nan kuma sai iyaɗu a duniya. Ruwaya ta uku suka ce a'a, 'yar sarkin garin ita ya ƙaunata. Shi Valentine guda biyu ne. Valentine na farko ya ƙaunaci 'yar wannan sarkin, shi kuma bai kamata yana fasto ya yi soyayya ba. Shi kuma sai ya yi soyayya da 'yar sarkin garin, yana mata wasiƙa a ɓoye ana kai mata, yana ba ta fulawa da hoton yaro an masa fuka-fiki na mala'ika, wai fika-fikin mala'ika, sannan kuma da kibiya a hannunsa, ya ɗauko jar fulawa mai tambarin hat. To wannan wasiƙa sai aka kama ta a gidan sarki, sai aka takura ma waɗanda suka kawo wasiƙar, waye ba ku wasiƙar nan kuka kawo? Suka ce Valentine. Aka je aka kama shi da laifin ya yi soyayya a matsayinsa na malamin coci wanda bai kamata ya soyayya ba, sannan ya yi soyayya da 'yar sarki, aka yanke masa hukuncin kisa, aka kashe shi. Sai mabiyan wannan cocin suka ɗauki ranar kashe shi suka mai da ita ranar wato masoya. Ma'ana tunda an kashe Pastor Valentine akan soyayya ko Saint Valentine saboda soyayya, to ya kamata ranar ta zama ranar da masoya za su dinga aika ma juna fulawoyi da wasiƙu da kalmomi na soyayya domin a raya aƙidar waccan fasto da aka kashe shi saboda soyayya. To da wannan abu ya shigo addinin Kiristanci, da Turawa suka zo tare da addinin Kiristanci, sai suka shigo mana da wannan biki na 14 ga watan Fabrairu duk shekara, aka kira shi ranar masoya. To sai wasu ƙasashe na musulmi, ƙasashe guda kusan shida ko bakwai, suka haramta yin bikin Valentine saboda sun yi bincike sun tabbatar yana da alaƙa da addinin Kiristanci kuma yana da alaƙa da maguzancin Rumawa. Daga ciki akwai ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya ba a bikin Valentines. Ga ciki akwai Pakistan. Ƙasar Pakistan ba a bikin Valentine. Su kotu ma aka kai ƙara, wani mai kishin ƙasa ne ya kai ƙara kotu cewa Pakistan a jikin tutarta akwai la ilaha illallah, kuma ƙasa ce da aka ce an gina ta don musulunci. Ya ce amma ana yin wani biki da ke raya al'adun maguzawar Rum ranar 14 ga watan Fabrairu. Sai Supreme Court ta ƙasar Pakistan ta yi ta bashi judgment cewa an haramta bikin ranar masoya da ake yi ranar 14 ga watan Fabrairu a ƙasar Pakistan. Sai ƙasar Iran, ita ma ƙasar Iran ta yi doka, a dokance babu bikin Valentine, sai dai ka yi shi a ɓoye. Sun yi wannan ne saboda gudun kada a raya musu al'adun maguzanci. Hakanan a ƙasar Indonesia su ma an yi wannan. Su kuma Indonesian abinda suka gano, a rana ake wa 'yan mata ciki. Sai kaga jibgegen ƙato bai aure ba, Sai ya rubuta wata wasiƙa, ya shafe ta da jan fenti, ya saka kalmomi na tayar da sha'awa, ya tura wa 'yan mutane, ya ce ta zo ranar 14 ga wata, yana son su haɗu. Don an haɗin nan, shaiɗan sai ya zo ya aikinsa. Sai suka gano ana lalata, saboda haka gwamnati ta haramta bikin Valentine's, wanda ya zama ga asalinsa ga kuma ɓarnar da yake haifarwa. Ma'anan an duba asalinsa bai da kyau, sannan kuma abin da yake haifarwa shi ma ba shi da kyau. To sai wasu daga cikin musulmi suka ce, to menene dan na aika wasiƙa masoyiyata wasiƙa ranar 14 ga watan February, na aika mata fulawa ko kyauta ko kalmomin soyayya? Ai musulunci da bai hana soyayya ba, bai hana wasiƙar soyayya ba, bai hana nuna kyauta, aika kyauta ta soyayya ba. Me yasa ku malamai kuke ce mana ba za mu yi ba a ranar Valentine's? Muka ce yawwa, za ka yi kyauta kowace rana, amma ban da ranar Valentine's. Kowace rana ka yi matarka kyauta, ka ce kana santa, ka ce kana ƙaunanta, addini ne. Mu a musulunci kullum ranar soyayya ce, kullum ranar ƙauna ce, kullum ranar kyauta ce, kullum rana ce ta faɗan kalmomi masu daɗi. Alkalimatu ɗayyiba sadaqa, kalma mai daɗi sadaka ce. So ba sai a ranar Valentine ba, soyayya akwai ta a musulunci, kyauta akwai ta a musulunci, kalmomin ƙauna akwai su a musulunci. Ka duba abin da Ibnu Qayyim ya rubuta a cikin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina. Littafi ne aka yi shi akan soyayya. Ya kawo ita kanta soyayya tana da sunaye kusan guda 60, kuma ya kawo 50 daga ciki. Kowane suna kuma ya yi masa fassara cewa saboda mahimmancin ƙauna a cikin Larabawa suka ba ta sunaye har guda 60, saboda mahimmancin da ake ba ƙauna. So kun ga ashe kenan ba mun yi wannan taro ba ne domin mu hana ku ku yi wa 'yan matan da kuke so kyauta, ko ku yi wa samarin da kuke so kyauta, ko ku aika wa 'yan mata kalmomi masu daɗi masu faranta rai waɗanda babu yaudara da ƙarya a ciki. Su ma su rubuta muku kalmomi da ba yaudara da ƙarya a ciki. Ba kuma mun hana ku ku yi musu kyauta ba ne ko ku so su ba ne, a'a, ku yi abin ranar 14 ga watan February da nufin raya aƙidar Pastor Valentine, wannan shine muke ganin ya saba wa musulunci. Amma duk ranar da ka ga ya dace ka yi wa matar da kake so kyauta, domin Annabi ya ce wato tahadu tahabu, ku dinga yi musu kyauta. Mata sai da kyauta, kyauta yana ƙara soyayya. Yawwa. Ku dinga yi musu kyauta, kyauta tana ƙara soyayya. Tahadu tahabu, ku dinga yin kyauta, kyauta. Su kansu ba sa son mai rowa, mata ba sa son mai rowa, ba sa son mai ƙwauro, ba sa son mai riƙe hannu, ba sa son mai hannun jarirai, ba sa son mai hannun 'yan dambe. Suna son a dinga miƙawa, a dinga bayarwa, a dinga ƙarawa, a dinga maimaitawa. Amma wani abu ya faru a nan Kaduna, na ji takaicin abu, kuma na yi ta Allah Allah in kamo matashin nan. Na buga wa 'yan Hisba na Kaduna su nemo min inda yake, an neme shi an rasa. Wata yarinya ce ta gama NCE, sai ta samu aikin koyarwa, sai ta haɗu da wani saurayi ya ce yana santa. Ashe zuwa ya ɗauko application a cikin waya. A cikin application ɗin akwai message message ya fi 1000. Kullum da safe sai ya tura mata na Larabci, ya tura mata na Turanci, ya tura mata na Hausa. Malam ya rikita yarinya, ya tayar mata da hankali. Saboda yadda da ta yi da shi, ku duba, saboda yadda da ta yi da shi, ta ɗauko ATM card ɗinta ta bashi, ta ɗauko password ɗinta ta bashi. Ta ce in yana da wata buƙata, babu kuɗi a hannunsa, ga ATM ɗin, ga ATM card ɗinta, ga password, ya shiga account ɗin nan ya je ya yi withdrawing kuɗin da yake so. Malam, wannan ba soyayya ce ta gaskiya ba? Ai mutumin ka ɗiban farko sai wawashe account ɗin, kuma ya kulla wayarsa, kuma ya gudu.
Yanzu wannan da an kamo shi, da an kamo shi, sai mu haɗa shi da family ɗin wallahi su zane mana shi. Eh, sai mu fa haɗa su da family ɗin AY Kura su zane mana shi. Saboda wannan bai kyauta ba, ko ya kyauta? Ya yi daidai. Muka yi ta tracing ɗin inda wayarsa take, mu samu mu kama shi, aƙalla ya da mata. Kuma kaga nan abin da ya sa na damu wannan yanzu, dan Allah, in ta ce dukkan ku mutanen banza ne, in ta ce samari duk mutanen kirki, ta yi ko ba ta ba? Saboda ɗaya ne ya ɓata muku suna, kuma ya zo mata da siffa ta addini da kamala da ɗan larabcinsa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi." Soyayya a yanke shi. Dole sai an yi soyayya za a yi aure, in kuma an yi aure a yi soyayya. So babu soyayyar da ba aure, babu auren da babu soyayya. Wani ya zo ya ta ɓata miki lokaci har shekara 7 yana miki ƙarya, bai shirya ba, bai tanadi komai ba. Yanzu wani mahaifinta ya zo da ita gabana, ice, "Malam, wannan yarinya na mata tarbiyya, ta yi hadda Alƙur'ani, ta gama secondary school, yanzu za ta tafi jami'a. Na ce to kafin ta shiga jami'a za mu yi da wajewa. Idan karatu zaki, to ba za ki kawo min miji ba sai kin gama. Idan ko miji kike so, to zan miki aure ki karatunki da mijinki." Ta ce ita ta fi son ta yi aure ta yi karatu da mijinta. Yace to sai mun samu mijin da zai yadda ki yi karatun, kuma zai supporting ɗinki ki yi karatun, kuma zai ƙarfafa miki gwiwa ki yi karatun. Ko ba shi da hali, ni zan ci gaba da taimaka miki ki karatun. Malam, ta je ta samo wani, aka zo, shi uban ya tambaye shi, "Sana'an me kake yi?" Kwamar bayi da sana'a, wa gaya ma kwamar bayi da sana'a? Shi dai wannan ba shi da sana'a, sai ya ce wa uban wai bige-bige yake. Ita a to tunda bige-bige kake, ni ma sai ka bige ni wata rana. Bige-bige? In baka yata kana bige-bige, ka bige min ita, ni ma da na baka ka bige ni. Sai ce gaskiya ban yadda ba. Ashe shi ya je ya yi ta shawo kanta, ya ta shawo kanta. Sai nemo wani mutumin kirki ya ce to ga wannan, wannan ya yi karatu, yana da sana'a, ya ma kusa gama ginin gidansa, rufi kawai ya rage da filasta. Ina ga in kina son wannan ki aure shi. Sai ta ce ita ba ta son wannan, ita wancan mai bige-bigen take so. Aka yi, aka yi da ita, ta ce lalle dan mai bige-bigen nan take so. Ubanta ya ce zai fa bige ki. Ta ce ita haka take so, ai ta masa alkawari, an yi kalmomi masu daɗi, an yi wa juna ƙarya, in ba don ita ba mutuwa zai yi, zai faɗa cikin kwalban lemo, zai faɗa kaza, zai yi kaza duk dai. Uban ya ce to mu je Hisba gaban malam a yi da wajewa. Ba zan miki auren dole ba. Wannan mutumin kirki da na kawo miki, komai kirkinsa ai sai na ce kina so. Yana da sana'a, ya yi karatu, yana da kirki, yana ma da gidan kansa, ƙarashe ne. Amma tun da ba kya son sa, shi wannan da kika kawo bai yi karatu ba, bai da sana'a, bai ma ba a ma san ina za ku zauna ba. Amma tun da kin dage sai shi, to zan baki shi, amma mu je gaban Hisba a yi da wajewa. Idan na baki shi, to fa na fita. Kada ki zo min da matsala, ko kin biki karya ba, ko biki ci safa ba, ko biki ci da daddare ba. Kar ki zo min da magana kuɗin haya. Kar ki haihu a ce na yi rago, dan ba zan miki rago a sunanki kuma in yi rago a naki sunan ɗanki ba. Kada ki ce min akwai matsala. Ta ce ita ta yadda. Kai ma ka yadda? Ya ce ya yadda. Ya ce to na bashi. Aka ja ka ɗaura aure. Kuma ya ce ba zan miki baki ba, Allah ya muku albarka ya zaunar da ku lafiya. Ai ba mu san abin da zai zama gaba ba. Ta yi wa hakan bai da shi, in yana son ki, yana da zuciya, sai ki ga ya dage ya kyautata miki. Ana auren talaka da talaka ai, kowa ba shi da shi kuma a zauna lafiya. To sai mutumin naka Ashe shi dama wani abu ya hango, so yake babanta in ya aure ta ya ba su gida, ya ba su jari. To kafin a yi aure uba ya zare hannunsa. Aka yi aure, aka ɗan ƴar garar da aka kai musu aka cinye. Ɗan abokai da aka taimaka masa da ‘yan uwa ya cinye. Rayuwa ta dawo tsantsanta. Sai fara shigowa da garin kwaki, ya fara shigowa da taliya ƙwaya ɗaya. Tun dai tana daurewa har ta gaya wa mahaifiyarta cewa fa gaskiya ba ci kuma ga ciki. Sai kuma ya ta faɗa, ba kuɗi ya ta faɗa, har abu ya kai ga duka. Babata ta ce, to kin san yadda aka yi da babanki fa? Babanki dama ya ce abin da yake gudu kenan, ni ba zan iya gaya masa ba, amma ki yi haƙuri zan dinga taimaka miki, bai sani ba. A ɗauki abinci a gidan uban a kai mata, ɗan yi kunu a kai mata, abu dai tsanani. Aka ga an kai matakin da dole uba ya sani. Uba ya ce, to dama a gaban Hizba muka yi a rubuci, na gaya miki soyayya kaɗai ba ita ake duba a aure ba. Ana duba mutuncin mutum da asalinsa da tarbiyyarsa da sana'arsa da masu faɗa masa su ji. In ba shi da waɗannan, soyayya matsala ce ita kaɗai, ba ta ɗaurewa, ba ta riƙe aure ita kaɗai. Soyayya za ku dafa da safe, ita za ku dafa da yamma. So da aka zo aka gaya mana, muka yi ta bashi haƙuri, muka yi ta bashi haƙuri, aka tara, aka yi ta bashi haƙuri. Sai ce, to abin da ya sa dama na ce a zo gaban Hizba, na san za a yi ta zuwa muku da irin wannan. Yarinya ta makale ga wanda take so, shi kuma bai shirya ba. Bai shirya ba ya fara neman aure. Bai da sana'a, bai yi karatu ba, bai da sana'a, bai da aikin yi. Bai shirya ba kuma yana son wata. Kuma auren nan shiri ne, dole sai ka shirya. Shi yasa kakku yadda wasu su yaudare ku maza ko su yaudare ku mata. Akwai matsaloli da yake faruwa da yawa. Shekaran jiya ina Abuja, wani ya bugo min waya kuma na masa addu'a. Ya ce, malam, wani abu ne yake faruwa. Akwai wata yarinya da mutum kusan mu bakwai muke santa. Ban san dalili ba, ko addini gare ta, ko tarbiyya gare ta, ko kyau gare ta, ko kuɗi gare ta, ni ban sani ba, amma ce su bakwai ne samarinta. Ashe ana samun mace ɗaya mai samari bakwai. Ana samu. To sai babanta ya ce ta fitar da ɗaya. An zo gurin da za a fitar da ɗaya, sai ta fitar da shi, ta ce shi take so. To shi kuma a lokacin akwai wata 'yan mai kuɗi, shi kuma shi tana son sa. Sai abokansa suka ce, to kai wannan fa babanta mai kuɗi ne, idan an yi auren nan kai za ka huta, mu ma abokanka za mu huta. Saboda haka waccan da ta ce tana son ka, ta fidda kai a cikin samari bakwai, tunda Allah ya sa akwai shida, kawai ka ce kai baka so. Ya ce a ya zai a cikin mu bakwai ta nuna ni take so, ni kuma in juya mata baya. Ya ce ne haka ban yi halacci ba. Shi ne bugo min waya yake bani labari, malam to yanzu ya za a yi? Na ce to kai tsakaninka da Allah yanzu me ka yanke? Ya ce shi dai gaskiya ya fi son waccan ɗin da ta ce shi take so a cikin mutum bakwai, amma abokansa su sun ce ya je gidan kuɗin can, shi ko baya son 'yan mai kuɗin, 'yan talakan da take son sa ɗin shi yake so. Na ce to Allah ya ma albarka. Na ce irin ku muke so, kuma insha Allahu in dai auren da za a ya dace da ranar da nake nan, zan zo wannan ɗaurin auren naka, domin na ƙarfafa wa irin ku gwiwa da suke yin soyayya saboda Allah, suke yin soyayya ta gaskiya, suke riƙe amanar aure. Mace tana son ka, to kai ma ka nuna kana son ta kuma ka riƙe mata wannan soyayya. To sai abu na ƙarshe, azumi ya kusa. Azumi ya kusa.
Akwai Ramadan basket da ake yi, kuma na san a wancan lokaci mata sun yi ta kawo ƙara cewa samari sun dinga yin yaudara. Wani da ya tashi nasa basket ɗin, sai ya zuba ayaba a ƙasa, ya zuba lemo, sai da ya cika kwandon ya zo sama, saura ƙiris, sai ɗan ɗauki atamfa da waye ɗora a sama. To ba irin wannan basket ɗin ake so ba. Basket ake so na gaskiya. Yawwa, basket ake so ka yi in dai kana ƙauna ta gaskiya. In Ramadan ya zo, ka nuna wa mace kana santa, ka nuna yan uwanta kana santa, amma bayan ka yi wa babarka. So da akwai wani da Allah ya jarabce shi, ya sai kajinsa guda shida girɗa-girɗa, ya kai gidan budurwar da yake so. Sai suka aiko masa wai shidan sun yi kaɗan, wai ɗaya a gidan 12 aka kawo mata, don haka ya ci ko shida an rena. Sai zo yake ga abokinsa, sai abokin ya ce, "Ka Allahu akbar, kaga bambancin soyayya uwa kenan da ta budurwa." Ya ce, "Ka sayo babarka kaza guda ɗaya ka kai mata, ka ji abin da za ta ce." Ya sayo babarsa kaza guda ɗaya, ya je kai mata, ya ce, "Baba, kaza na kai." Ta ce, "Ɗan nan hadda wahala, hadda wahala haka ɗan nan, to ina kake da ƙarfin da zaka iya siyo min kaza ɗaya? Kana wahala da ni kuma ka ƙara wahala. Sannu ka ji, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka." Ya ce, to kaga bambanci. Duk abin da zaka ka fare wa babarka tukunna ta sama albarka, sannan abin da ya raguwa ka kai gidansu. Dan akwai wanda zaka ga ya tiƙirƙire, ya je ya kai wa budurwarsa wani abu, ba a yi masa kyakkyawan godiya ba, amma ya hana mahaifiyarsa. Akwai wanda ya ce min, "Wallahi ta nan na gane lalle malam ku dinga wa'azi akan mutane su kula da mahaifansu." Ya ce aikin haji muka je, da muka je aikin haji sai muka baro Muzdalifa a ranar yawmul qar, rana ta biyu, ba mu tsaya cika kwana 3 ba, da daddare muka yi jifan mu, sai muka taho. Muka shigo Maka, ba gurin abinci, duk masu abincin nan ba zo sun buɗe ba. Sai muka hawa mota muka taho Jidda, dare yayi wajen ƙarfe 1 dare. To da matanmu da iyayenmu, kowa da babarsa da matarsa muka taho. Sai muka kai iyayenmu muka sa su a ɗaki, muka kai matanmu muka sa su a ɗaki, muka ce bari mu je mu nemo muku abinci. Muka fita, ce muka dinga yawo a Jidda wajen ƙarfe 2 dare, muka rasa matsa'am wajen abinci. Sai muka samu wata bakala, wani kanti an buɗe, sai muka siyo lemo, muka siyo madara, muka siyo ayaba da sauran dai abubuwa dai da za a ɗan ci kafin gari ya waye. Sai suna tafiya, sai ɗayan ya ce, "Bari ka ga bambanci tsakanin wasu matan da wasu iyayen." Da suka je suka kwankwasa wa matansu, suka ce ba a samu abinci ma, amma ga abin da ka samu. Iya abin da aka samu kenan dan wannan. To yanzu ya zami mu, mun sha wahala, mun sha tafiya. Suka ce to ku yi haƙuri, to shikenan, mun gode. Da suka yi suka kwankwasa wa iyayensu, suka buɗe, suka ce gashi mun dan samu muku lemo ne. Suka ce, "Haba yaran nan, ba ku yi bacci ba ashe da daddaren nan, ku je ku yi ta wahala. Sannan ku kun ji, Allah muku albarka, Allah muku albarka." To kaga bambanci. In kana son soyayyarka da matarka ta yi kyau, to ka gina soyayya da mahaifiyarka. Wannan abin da zaka dinga wa mahaifiyarka tana sama albarka, sai ka samu mata ta gaskiya da ke son ka saboda Allah. Kuma in za ka yi aure, ka shigo da mahaifiyarka ciki. Tun kafin ka fara neman auren, ka same ta ka ce, "Baba, ina son zan yi aure, akwai wacce kika gano?" Akwai wacce kika ta dace da ni? Ta ce, "Haba ɗana, ka je ka nemo mana, ai kowace ka nemo ma ba matsala." Kaga ta baka dama. In kuma ta nuna maka wata, ta ce ai akwai a gidan wanci, ka je ka ganta. Ta ka ce, "To baba, ma matsala, in tana so na ina son ta ayi, in ba na son ta ko ba ta so na a bari." Ta ce eh, to kaga ta baka dama.
Duk auren da ka shigar da mahaifiyarka ciki, auren ya fi daɗi. Amma waɗanda za su yi aure a ce mahaifiyarsa ba ta so, mahaifiyarta ba ta so, ana bikin mahaifiyar tana cikin damuwa, ana bikinka mahaifiyarka tana cikin damuwa, to irin wannan auren baya albarka, saboda ba a shigar da mahaifiya ciki ba. Saboda haka samari da 'yan mata da kuka yi karatu a wannan jami'a, ina muku fatan alheri. Allah ya sa ku yi karatu lafiya, ku gama lafiya. Allah ya sa a samu sakamako mai kyau. Allah ya sa a samu sakamako mai kyau. Allah ya sa a yi karatu mai inganci. Wanda suke sha'awar aiki, Allah ya ba su aiki bayan sun gama karatu. Wanda suke sha'awar gudanar da rayuwarsu wajen sana'o'i da sauran bangarori, Allah ya ba su ikon yin haka. Akwai wani abu da aka ce mutanen Japan suna amfani da shi, wani code da suke kira ko agile ne, wanda yana nufin manufar rayuwa, cewa kowane mutum ya wa kansa tambaya guda huɗu: Me kake so? Me ka iya? Wane contribution za ka ba al'umma? Me za ka yi don ka dinga samun kuɗi? An ce mutanen Japan kowa yana da wannan aƙidar guda huɗu, shi yasa suka gina ƙasarsu. Suna da manufa. Me kake so? Ko sai an maka wannan tambaya, me kake so a rayuwarka? Ko akwai abin da yake so a yi? To me kake so? Sannan me ka iya? Ka yi ƙoƙari ka iya wani abu. Na iya shushaina, na iya noma, na iya kiwo, na iya karatu, na iya kaza. Ka iya wani abu, kuma abin da ka iya ka yi shi da inganci. Sannan wani contribution za ka bayar wa al'ummanka? Sannan wace sana'a ka tsara wa kanka wacce za ta dinga kawo maka kuɗi don ka gudanar da rayuwarka? Karatu shi kaɗai ba zai fitar da mu ba, sai an haɗa shi da aiki. Kuma Allah ya mana arzikin mutane, ya mana arzikin ƙasa, ya mana arziki na resources da muke da su, amma muna da lalaci, muna da ragwanci, muna da gaggawa, muna da sauri. Sana'a ita ce take riƙe mutane, sana'a ita ce take gina mutane. Mu daina rena sana'a, mu daina wulaƙanta sana'a, mu daina ganin ƙasƙancin sana'a. Kowa ya ƙoƙari. Yanzu an ce an buɗe wasu kafafe na social media ne domin kowa ya nuna talent ɗinsa, ya nuna talent ɗinsa, ya nuna content ɗinsa. Amma mu sai ka ga maimakon mai amfani da wannan, daga ban dariya sai ban haushi, sai ban takaici, sai abin tir, sai abin Allah wadai. Amma ka duba daga Japan da China, ka dinga duba suka ga a social media mai suke yi. Wani ya iya gyaran mota yana koyarwa, wani ya iya kaza, mai yin abinci, mai yin sana'ar ƙere-ƙere, shi suke ta koyarwa, da shi suke jan hankalin duniya. Amma kana son ka ci dariya ko ka ci haushi, to ka shiga irin mutanenmu. Saboda haka ya kamata mu canza tunaninmu, canza lissafinmu, mu haɗa karatu da sana'a. Rannan na faɗi wata magana, sai wani babba ya kira ni a ƙasar nan ya ce, "Wallahi malam, mu ma mun fara tunanin wannan, cewa matashi ya shekara 24 bai da sana'a, wani kai magana ce karatu yake yi. So da kana karatu ba za ka yi sana'a ba? Lokutan da ba a zuwa makarantar me kake yi? In dai har za ka bar matashi ƙato a gidanka har ya shekara 24 kana ba shi abinci, bai iya komai ba, ba zai iya kawo gudunmawa ko ta 1,000 a girki ba, to wallahi muna da matsala. In bai samu aikin ba, to sai a samu matsala." Wani yaro nan ya kirawo ni daga nan Kaduna yake, ya ce min, "Malam, na ji wa'azinka, ina yin kuskure, amma ina so in tuba." Na ce, "Wani kuskure kake yi?" Ya ce, "Wallahi malam, na karanta cyber security." Shine cyber security, internet ko cyber security. Ya ce, "Abinda na karanta kenan, kuma ban samu aiki ba. To yanzu na gano wata cuta." Ya ce, "Idan na zo kanti na siyayya, kamar na ɗau ruwa, na ɗau lemo, na ɗau kaza, sai in maka transfer, za ka ji alert, kuɗi ya shigo, ka duba akawun ɗinka ka ga kuɗin sun ƙaru, amma ko kobo bai shigo ba. Sannan idan na samu BVN ɗinka, zan iya kwashe kuɗin da ke cin akawun ɗinka gaba ɗaya. Na iya bubbuɗe akawun ɗin mutane, ɗiban musu kuɗi."
Na yi wannan yau shekara 2 ina yin haka. Yanzu na ji wa'azi, ina so in daina. To malam, shawara guda biyu ce nake so ka bani. Na farko, in na daina me zan yi? Na biyu, waɗanda na cuta a tsawon shekaru 2 nan ina ɗeban musu kuɗi, ya zan yi in mayan musu? Kuma yanzu gashi ba ni ma da kuɗin. Na ce to ai matsalolin naka da yawa. Na ce ka ga sauran ƙasashen duniya ne, kiran ka za a yi da gaggawa a ji wannan fasahar taka, a ƙwace fasahar, a sa ka a aiki domin a raba ka da jama'a, a raba jama'a da kai. Domin akwai ilimin da inda aka yi su ba a yi aiki ba, to za su koya wa mutum cuta, za su koya mutum cuta. Na ce musu saboda haka ka kawo min takaddunka, zan sa a bincika yadda za a sama maka aiki. Sannan kuma in ka samu aikin sai mu zo kuma bincika ka tara kuɗi. Na ce kana jin kuɗin nan da ka ɗiba na mutane da waɗanda ka siyi kaya ka biya babu kuɗin za su yi nawa? Yace gaskiya sai ya zauna ya ƙaddara, amma dai gaskiya suna da yawa. Na ce to ina maka congratulation da Allah ya sa ka tuba, kuma ina fata Allah zai baka aiki mai kyau da ba za ka sake cutar mutane ba, kuma insha Allah Allah zai baka hanyar da za ka biya waɗanda ka cuta, waɗanda kuma baka san inda suke ba sai kai sadaka da kuɗi akan Allah ya mayar musu da ladan, ya ba su ladan. Saboda ina muku fatan alheri, Allah ta'ala ya zo da mu lafiya, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu dace. Waɗanda suke da sana'a cikin ku Allah ya ƙarfafa sana'arsu, wanda suke karatu Allah ya ƙarfafa karatunsu, wanda suka yi aure Allah ya zaunar da su lafiya, wanda ba su yi ba suke da shiri da tanadi Allah ya kawo ranar aurensu. Matan sun fi cewa amin. Waɗanda ba su yi aure ba Allah ya kawo ranar aurensu su auri waɗanda suka dace.
Sai ka ƙara ƙarfin Hisba Kaduna shi.
Allah ya muku albarka baki ɗaya. Allah ya ba da ilimi, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kuma mana fitintunu na zahiri da na baɗini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa 1 da minti 12.
‘Yan uwa, assalamu alaikum. Mun ji daga bakin malam ma'anar ina son ki, ina son ka. A taƙaice kuma a guje, abin da ya nuna mana shine mu gina ma kanmu son ki da son ka ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ga manzon Allah, sannan ya biyo baya. Daga ƙarshe ya nuna mana kullum mu ringa ganin ina son ki, ina son ka, amma ranar 14 ga wata wannan kasa da yi a yi kullum ina son ki, ina son ka, amma 14 kada